Wannan matsaloli ne da dukkanin kusan ɗan kasuwa, ko kuma in ce business owner, yana fama da shi. Kuma sannan kaɗan ne daga cikin masu business ko 'yan kasuwa suka iya warware wannan matsalolin a kasuwancinsu. Don haka ka tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe, saboda a lokacin da ka gama kallon wannan bidiyo, so za ka samu warwarewa na matsalolinka da dama a kasuwancin da kake yi, kuma sannan ribanka zai ɗagu sama da yadda baka tsammani, sannan kuma tsari na business ɗinka shi ma zai canza. Wannan bidiyo, kar ku manta, Harande ne ta ɗauki nauyin kawo muku, sannan kuma ina gabatar muku da course ɗina na Smart Selling Master Class, wanda za ku iya samun shi a application na iHarande. Za ku iya tuntuɓa na a WhatsApp link ɗina da na sa a ƙasa, ko kuma ku yi min direct message ta WhatsApp domin in guiding ɗinku yadda za ku siya wannan course ɗin, ko kuma ku je ku siya wannan course ɗin a application na Harande kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Wayannan wasu matsaloli ne nake magana a kai. Na farko shine lack of delegation. Me ake nufi da delegation? Shine a matsayinka na mai kamfani ko a matsayinka na mai business, ba ka iya sa wasu su maka aiki. Ba ka iya barin wani, ba ka iya yarda da wasu ma'aikata su yi maka aiki. Sai dai menene? Komi ka ce kai za ka yi da kanka. Ko kuma ka yarda wane ma'aikacinka ne, a'a, wane yaro na ne a kasuwan nan, amma kuma baka yarda ka gamsu da shi cewa ka kau da kai ka bar shi aikin da ka sa shi ba. A'a, kullum idonka na kan shi, kullum shi bai daidai ba, kullum ba kaza ba. To me amfanin ɗaukan shi? Me amfanin hiring ɗin shi idan ba za ka bar shi ka yi ya yi abin da ka yarda ya iya ka ɗauke shi aiki ba? Idan kuma baka gamsu ya iya ba, ka rabu da shi ka ɗauko wani wanda ya iya. In kuma ka gamsu ya iya, to ka bar shi aikinsa. So wannan shine muke mostly business owners da masu kamfani da 'yan kasuwa suna fama da wannan matsala, wato lack of delegation. Ba za su iya sa wani ya musu aiki ba, ba su iya jurewa su bari wani ya aikin. Komi sai su ce su ne za su yi da kansu. So wannan yana kashe business. Saboda me? Ba yadda za a ce ka iya komi. Baka da lokacin da za ka yi komi, sannan kuma a komi yana buƙatan ci gaba. So ci gaban kuma yana zuwa ne idan ka bar ma wani abin da ya kamata kai ka yi, kai moving on, ka je ka fara yin wani abin da ya kamata. Kun fahimta? So wannan ka tsaya ka nutsu a matsayinka na business owner, ka san da waye za ka yi harƙalla na kasuwanci, waye za ka jawo a kamfaninka, waye za ka jawo a business ɗinka. Duk wanda ka jawo, ka tabbatar ya cancanta, kawai ka bashi aikin da zai yi, ka kau da kai. Ya dinga kawo maka report, kana evaluating, kana kuma overseeing abin da yake yi. Amma batun ka ce kai za ka yi da kanka bai taso ba. In har kuma da kanka kake yi, to fa baka shirya kasuwanci ba, ba kuma ka shirya ci gaba a wannan kasuwancin naka ba. Kun fahimta? Na farko kenan. Abu na biyu kuma shine lack of financial management. Wato baka da yadda kake kula da kuɗaɗenka na kamfani. Baka san nawa ka kashe ba, baka san nawa za su projection na nawa za su shigo ba. A idan kuɗin sun shigo ka ci riba, baka san me za ka yi da riban ba. A'a, bayan riban sun zo, baka san ya za ka raba riban ba. Baka da wannan, kuma baka da mai yin maka. So wannan yana kashe kasuwanci. Kun fahimta? Shi sa in za ka tara business owners mutum 10, kai mutum 100, ka tambaye su, wannan watan nawa ne kuke tsammanin samu? A wannan watan nawa kuka samu? Wallahi ba su da wannan amsa. A wannan watan nawa kuka kashe? Ba su da wannan amsa. A to me burinka yanzu? Misali aka ce me target ɗinka na profit ko riba, nawa kake tsammanin kake so ka samu? Bai da wannan amsa. In ka samu kuɗi, ka samu adadi kaza, me za ka yi da shi? Bai da wannan amsar. To ya kamata a ce every business owner duk shekara yana budget. A wannan budget ɗin kuma every month shi yana da wannan target ɗin da yake da shi. Kuma sannan idan kuɗi suka zo, ya san yadda zai kasafta wannan kuɗin. Ga duk wanda yake buƙatan ya ake kasafta riba, profit kenan, net profit ɗinka, to zai iya shiga link ko nan akwai link na bidiyo da na taɓa yi a baya wanda zai iya baka dama ka fahimci yadda za ka iya kasafta kuɗaɗenka idan suka shigo. Sannan in baka yi ƙarfin hiring wani ko kuma ka ɗauki wani ya kula maka da financial management naka ba, so kai ƙoƙari ko YouTube ne ka je ka fahimci yadda abubuwan suke, saboda me? Ka fara a hankali a hankali, kai ƙarfin da zaka kira wani ya dinga maka, falillahi alhamd. Amma business sai an yi da gaske. Idan baka shirya yin wahala ko kuma baka shirya dagewa ba ko baka shirya yin karatu dangane da business ɗinka ba, so fa ba inda zaka je. Wannan shine a taƙaice. Na uku kuma, abin da ya kamata mutane su dinga kula da shi shine Ko kuma in ce matsalolin da mostly business owners da founders suke da shi shine rashin target, rashin vision da poor management. Mutum ne zai zo kawai ya ce yau yana sai da takalma da shadda, amma shi bai da wani buri nan gaba. Ka tambaye shi nan da shekara 5 me yake so ya yi, kawai sai dai a lokacin zai yi tunani. Ok, to ina so in zama na buɗe shago, ina so in kaza, kuma ƙarya yake ma kansa. Saboda me? A lokacin da ka tambaye shi, a lokacin ya fara wannan nazarin, a lokacin ya fara wannan tunanin, ya baka amsar nan. Amma menene? Bai da shi a rubuce. Ɗan kasuwa na gaske ko tun from day one zai lissafa ya gaya maka, yes, shi burinsa ya kaza. Saboda menene? Idan kana da wannan burin, zai taimaka maka ka dinga aje wasu kuɗaɗe wanda ka cimma wannan burin naka. Kamar yanzu misali, ka fara sai da laptop, burinka shine ka samu ka buɗe babban shop na laptop da duk Kano babu kaman shi. To don haka wannan burin da kake da shi na buɗe babban shop, ka riga ka yi targeting, ka ce ok, 50 million ne zai isa. Ok, 50 million ne zai isa, to ba matsala. Duk wata sai ka ce zan aje 20% na duk riban da na samu a wata. Don haka wannan watan na zo na yi riban naira miliyan 1, to na aje 200,000. Ma'aikatanka da duk wanda kake tare da su, in ma wani zai ga ka aje 200,000, zai rasa ko 200,000 me kai kuma a zuciyanka ka san 200,000 nan na wannan burin naka ne da kake tari na wannan shagon da kake so ka buɗe miliyan 50. Kun fahimta? So don haka in 100,000 ya shigo maka, 20,000 tari, in dubu kaza, saboda me? Kai ka san target ɗinka, ka san don me kake tara kuɗi. So wayannan abubuwa guda uku, na tabbata ga duk wanda ya saurare su kuma ya fahimci me nake nufi, ya kuma gyara su a business ɗin shi, to tabbas business ɗin shi zai canza, tabbas kasuwancin shi zai canza ga baki ɗaya sama da yadda yake tsammani. Kar ku manta ku yi following ɗina, Ibrahim Yahaya Harande, sannan ku yi subscribing ɗina a YouTube, Ibrahim Yahaya Harande. Ba za ku yi da na sani ba. Na gode sosai. Sannan course ɗina na Smart Selling Masterclass yana nan ana baje kolin shi. Lallai ba za ku so ku yi missing ɗin shi ba. Ku tuntuɓe ni a WhatsApp domin in guiding ɗinku yadda za ku siya, ko kuma ku duba description ɗina ga link na application ɗin iHarande, za ku iya zuwa ku siya wannan course ɗin, ko kuma ku samu link ɗin da za ku magana kai tsaye a WhatsApp domin mu guiding ɗinku yadda za ku siya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.